Yau Raliya ta tabbatar min da soyayyar da ke zuciyarta game da ni. Wow. Wow.
Wa alaikum salam. Ah, yan lelen baba. A'a, haba yan lele. Tashi ki zauna. Tashi ki zauna. Yar baba, ina da wata muhimmiyar magana da nake so mu tattauna da ke.
Zan yi matuƙar farin cikin jin ta daga gare ka.
Yar baba, tun tasowa na da yawace-yawacin da na yi ƙasashen duniya da dama, ban taɓa ganin yadda take wa mahaifinta biyayya, ladabi da biyayya kamar ki. Hakika da za a kalli ya a ce mata wannan yar aljanna ce, to ke ce.
Na gode da yabo da kuma kyakkyawar shaida da na samu daga wurinka.
Kin cancanci yabo domin ba ki taɓa bijire ko sa kafa ki shure da wani hukuncin da na yanke miki ba. Wannan karan na yanke hukunci mai tsauri wanda lalle ina neman shawararki.
Na matsu in ji hukuncin da Abba na ya yanke a kaina da har yake jin nauyin sanar da ni. Ba na tunanin akwai kalmar da bakinka za ta furta da zan yi kunnen doki da ita. Domin a gare ni duk hukuncin da ka yanke daidai ne, Abba.
Na zaɓo miki mijin aure ne. Yalla yana ga kin shiru.
Aure, Abba? Tawa.
Na san za ki ji nauyin wannan maganar ko ki yi mamakinta. Na zaɓa miki mijin aure da Kamal na ofis ina. Na san zai riƙe ki amana. Lele, me yasa ki kuka?
Abba, kukan da nake yi, ranar da nake gudu ita ce ta zo a yau. Ranar da zan rayu a inuwar wani ba a inuwar mahaifina ba.
Haka ne. Amma kar ki damu. Ya zama dole in rabu da ke. Domin aure sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk darajar ya mace, duk muƙamin ya mace, duk mulkinta ko kuɗinta, aure shine mafi muhimmanci a tare da ita. Ba don aure ba, kin san ba wanda zai sa a rabu da ke. Can bauta za ki je ki. Kuma ina da garanti Kamal zai kula da ke 100%. Tamkar kamar da nake kula da ke.
Allah ya sa haka, Abba. Ni zan je in kwanta.
Ina ma, ina ma in zama tare da ke, ki zauna da ni ma, sai na haska ke.
Damuwa, amma na bar wa zuciya. Ina da damuwa, amma na bar wa zuciya. Ruwan idanuna, waye zai sa su kwanciya?
Tsawon lokaci da nake kula da kai, na yanke shawara a zuciyata cewa ko na yi murabus, za ka iya gada kujerata. Sakamakon riƙe gaskiya da amana na mahaifinka. Ka yi mamaki ko? Ka iya zama. Ko yanzu na yi murabus, na san za ka riƙe kamfanin nan. Sakamakon haka ne nake maka albishir da cewar na baka 'yata aure. Don na san za ka riƙe mai ta amana, kuma za ka riƙe wannan kamfanin sakamakon shi ne gadonta. In kai mun haka, ka gama mun komai sakamakon kulawa da riƙe ka amana da na yi.
Na gode sosai, Alhaji. Amma Alhaji, kana ganin ita Raliya za ta yadda ta aure ni? Ga kaga na taso a ƙarƙashin mahaifinta, sannan yau kuma a waye gari a matsayina na mijinta.
Kar ka damu Kamal. A duniya ina alfahari da yarinyar nan. Ba ta taɓa gintaya uzurin.
Ina kwana, Abba?
Lafiya lau, 'yar albarka. Illele, ban ga kin zo kin breakfast ba har lokaci zai ƙure.
Azumi nake yi.
Azumi? Amma na ga yau Laraba ba Alhamis ba.
Akwai wanda ake bi na ne na ramako, shine nake ramawa.
Kin samu kin yi sahur?
Kada ka damu Abba, na sha yogurt da daddare.
Haba. Haba. Dan Allah, idan za ki yi irin wannan azumi, ki dinga samu kina kyakkyawan sahur ko ki haɗa shayi mai kauri wanda zai riƙe ki zuwa har lokacin shan ruwa. Kin ga fa bana so an ga wani abu yana damun ki. Kin ji ko? To na gode. To ni zan fita.
To, Allah ya ba da sa'a.
Raliya, kukan da ke ba shi da amfani. Kina nuna gazawarki ne ga zaɓin da mahaifinki ya miki, ko kuwa kina nuna gazawarki ne ga tabbatuwar ƙaddara? Ya kamata ki daure ki gusa da duk wata damuwa da take ranki.
Ya zan yi, Zainab? Ya zan yi?
Idan matsala ta zo wa mutum, lokaci ɗaya kake fuskantar ta, ka gusar da ita.
Ta yaya, Zainab? Ta yaya? Ya zan yi? Ta yaya?
Zo ki ji.
Na yarda da ke, ke na bai wa sirrin
Wa ya kawo ki wurina?
Rashin ki zai sa in sha
Zuwa ne kamun doka.
Ya za in daki matata? Ai ihu kawai zan saka miki. Sai in tattaro jama'a su zo su taya ni kallon wacce ta kasa jure abin da na kasa jurewa. Zauna. Faɗa min.
Me kake nufi?
So nake ko ƙarya ki ce min babu abin da yake damin ki.
Kana nufi ka ce akwai abin da nake so in faɗa maka?
Ba so nake ki ce ba. So nake ki yarda da cewa akwai abin da yake damin ki.
To me ya tabbatar maka da haka?
Idan har zamana da ke ba zan iya gane canji daga gare ki ba. Ashe ƙarya ne kenan da yake faɗa cewa ni da ke mun dace. Na san farin cikinki. Na san annashuwarki kuma na san nishaɗinki. Me zai sa in kasa gane kishiyoyinsu?
Na yi mamaki da kake so ka ce akwai abin da nake so in faɗa maka.
To idan har abin da kike so ki faɗa ko kuma abin da nake faɗa cewa ƙarya ne, ki ɗago kanki mu haɗa idanu ni da ke. Raliya, ɗago idon ki kalle ni, ki tabbatar min da cewa ƙarya nake yi.
Soyayya dace ne, cika buri jin daɗi ne, sanin sirri
Raliya, me damuwarki?
In kin
Ki min magana dan Allah, kada ki sani a cikin wani hali.
Abbas, mahaifina ya taso cikin ƙuncin rayuwa da takaici. Kasancewar ya rasa mahaifansa a sanadiyar haɗarin mota da suka yi. Babu wanda ya ɗauke sa, a dalilin haka ne ya taso daga gidan marayu. Bayan ya girma Allah ya azurta shi, ya auri mahaifiyata. Allah bai sa za su yi tsawancin zama da ita ba. Ya rabu da mahaifiyata tun ina 'yar kimanin shekara 4. Tun da na taso ban taɓa ganin mahaifiyata ba. Sai na kwanta ne mafarkinta. Shi da na tashi duk duniya ba wanda nake so in gani sai ita.
Lallai kina cikin tashin hankalinta, dole hankalinki ba zai taɓa kwanciya ba.
Shi yasa tun da na tashi da safe hankali na ya kasa kwanciya.
Farin cikinki farin ciki na ne. Ya zama dole in nemo miki farin cikinki a ko'ina yake.
Me kake nufi, Abbas?
Ina nufin cewa kin san inda mahaifiyar taki take?
Mahaifina ya taɓa sanar da ni cewa ta yi aure a garin Kaduna kuma tana auren wani wai shi Alhaji Garzali.
Mun samo bakin zaren kenan. Saura adireshin.
Abbas, ba zan taɓa mantawa da kai ba a tarihin rayuwata.
Me yasa ke faɗin haka? Bayan kin san cewa tarihin rayuwanki shine tarihin rayuwata. Kada mu.
Ni Abba, ban yi bacci ba, dama akwai wata magana da nake so mu ɗan tattauna.
To ilele wace irin magana ce?
Abba, So nake ka min izini in je wurin umma na. Abba, ka yi haƙuri idan maganar da na faɗa maka ta ɓata maka ranka.
Ba ta ɓata min rai ba. Babu adalci na hana ki zuwa gun mahaifiyarki. Amma ina son ki ƙudura a ranki. Ba za ki sami kyakkyawar soyayya a gare ta ba. Tun kina ƴar ƙaramar ta gudu ta ba mu.
Na sani Abba. Kawai dai ina so in je in ziyarce ta ne kafin aure na.
Gaskiya ne ƴan lele. Kin yi hankali.
Abba, za ka bari Umma ta zo bikina?
Me zai hana? Ai mahaifiyarki ce.
Abba, adireshin ta nake so ka bani.
Ya na ga kin shiru ne?
Kawai mamaki kake bani, Abbas.
Wani irin mamaki kuma nake baki?
Da aka ka iya mota haka.
Saboda me kika ce haka?
Gani ne ka bani labarin rayuwarka. Kuma da yadda ka gaya min cewa baka da komai. Sai na ga duk mutumin da ya tsinci kansa cikin wannan yanayi zai wuya a ce ya iya mota haka. Abbas, ko dai kana ɓoye min wani abu ne?
Ƙwarai kuwa, akwai abin da nake ɓoye miki. Amma yanzu zan sanar da ke ko menene. Wato, iyayena sun mutu sun bani tun ina ɗan ƙarami. Sai kawuna ya ɗauke ni ya riƙe ni a hannun shi.
To, ina to haka aka yi?
Labarin ya baka dariya ko dai?
Ai ƙwarai kuwa. Amma dai yanzu zan tambaye ki. Ina Abbas ɗin?
Ba Abbas ko?
Eh.
Yana can yana gadarar da ya saba. Bai fito ba.
Ai sai ya ga dama yake komai kawai saboda yana ganin ka tsaya mishi.
Wannan wani irin tsangwama ce? A ce.
Kai, Abbas, wai me kake nufi ne?
Kamar yaya fa?
Kana nufin za a ƙwace mana uba ne?
Wannan wani irin magana ne? Ina ka taɓa ganin an ƙwace wa mutum ubansa?
Take-takenka, ai hakan kake so ka yi, ko?
A tunaninku kenan.
To bari ka ji. Ni da ɗan uwana muna yi ma warning. Ka daina shishshige wa mahaifinmu. Ka gane?
Ban gane in daina shishige wa mahaifinku ba. Wani irin magana ne wannan? Abin da na lura kuke so ku riƙa min a cikin gidan nan shine kowane lokaci kuna so ku ga na yi baƙi a fuskar mahaifinku. Ni kuma duk abin da kuke yi min bana kulawa kuma ban taɓa kai ƙara ba. Saboda na san zaman da nake yi da ku zuciya ɗaya ne. Me yasa kuke min haka ne?
Kaga malam, dakata da Allah. Wasu irin maganganu kake faɗa mana?
Ne da shi, Naziru. Kai ɗin banza, kai ɗin wofi, har ka isa aiki shi da kai.
Allah ya shi banza ɗan riƙo.
Lokacin bari na gidan nan yayi.
Abbas. Abbas!
Na'am Abba.
Ina za ka?
Abba, ka yi haƙuri. Gaskiya na fara takura a cikin gidan nan.
Eh?
Shi yasa nake ganin kawai abin da ya fi min alkhairi shine tattara kayana in tafi in je in nemi inda zan zauna a riƙa kallona da mutunci.
Abbas, ni ni takura maka? Eh?
Ba kai ba ne.
To, me ya faru?
Naziru da Zubairu ne.
Naziru! Naziru! Zubairu! Ku zo nan. Ku zo nan, ku zo nan, ku zo nan, ku zo nan. Dawo nan. Dawo, matso nan, matso nan. Sake maimaitawa, me ya faru?
Abba, a kullum ba ni da farin ciki da ya wuce in riƙa gani na a cikin 'yan uwana. Amma hakan ban sami yadda nake so ba. Babu abin da nake fuskanta illa wulaƙanci, cin mutunci da ƙasƙanci. Kuma duk haka ban taɓa yin magana ba ko kuma in yi ƙorafi a kai. Amma yau Naziru ya buɗi baki ya ce min banza ɗan riƙo. Shi yasa nake ganin ni kawai gara in bar gidan, ina ganin haka zan fi samun kwanciyar hankali da kuma zama guri mai mutunci.
Naziru, ɗan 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 uwan nawa za ka duba ka ce masa ɗan riƙo, to nan gidan ba ɗan riƙo ba ne, gidansu ne. Kafin in ce komi, ba shi haƙuri. Ka san Allah, wallahi idan ba ku ba shi haƙuri ba za ku ga ba daidai ba.
Ka yi haƙuri.
Ka ba shi haƙuri mana!
Ka yi haƙuri.
Abba, ni da ka bani na tafi na kama inda zan zauna cikin mutunci dan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Abbas, kai haƙuri. Mutum yana iya ganin mai kyau yau, gobe kuma ya ga mara kyau. Saboda haka ina fatan kai haƙuri, zan ɗauki mataki. Kuma daga yau zan canja maka ɗaki.
Alaikum salam.
Sarkin tawaye, ya aka yi? Sorry.
Kin tawaye kuma?
Yi mana, ai mamaki ne. Wai da har za ka kwashi kayanka ka bar gidan nan, ka tafi ka bar ni.
To ya zan yi?
Samira, ke ma kin sani cewa wani lokacin babu abin da bakin ciki bai saka wa mutum ya aikata.
Duk baƙin cikin da kake ciki, ashe za ka iya rufe ido ka manta da halin da zan shiga?
Kada ki yi wa al'amarin kallon irin wannan abin. Ni na riga na san cewa ko da ce na bar gidan nan, babu abin da zai taɓa dangantakan da ke tsakanina da ke.
Amma ai zan iya shiga wani hali sakamakon rashin ka a kusa da ni.
To idan kika kwantar da hankalinki, na tabbata in Allah ya yarda wata ran za ki mallake ni gabaki ɗaya, gaba ɗaya zan zama naki.
Oh, ya Allah, ban san yadda zan ji ba a wannan rana.
Idan kika yi addu'a sai ki ga Allah ya karɓi addu'anki, wata ran ya kawo wannan ranar.
Oh, Allah na.